Mai ba don dai yana ganin dai akwai gyare-gyare cikin su. Ka san yawaitar rayuwar duniya, idan ka ga mutum abu ya dame shi, gare shi yake ko kuma ga ɗan uwa ne wanda yake tallafawa. Amma shi wannan mai gidan damben, tun daga lokacin da aka ɗauko shi aka sa shi cikin wannan, kawai sai kuma ka ji maɗa gaba ɗaya ba ƙara jin komai. Yanzu misali sarki, a cikin wannan na ga 'yan damben ku na Gurmaɗa kamar Manon ka Jiniyo ɗinka da Bahagon Zayyanu. Wasu lokuta nakan ganin in za su je a gari tare suke zuwa, takan ɗau ruwan lokaci ma ɗaki guda suke kwana sarki. Amma yau sai ga damben nan da ake gani kamar ci gaba ne, sai ya yi musu wani waiwayin baya, damben sai ya haɗa su. Inda nake ganin wani lokaci idan ɗan dambe ya zo ya bige Manu, a Bahagon Zayyanu bai da wani guri bayan ya ɗauko wannan fansa. Sai na ga an haɗa su dambe, an ce wannan damben shi ne za su yi. A kan wannan ne yake ganin sankota wasu suna ta ƙorafi dai da sauransu.
A to nan dan ba ai dole su sun.
Sarki.
Ko su jama ba ka ganin suna yi, kuda ba ka ganin suna yi.
A wata hira na ga a wannan da yake suna Alasan Garkon Bagon 'yan sanda yana cewa shi ba zai so dambe shi haɗo shi da Alakanan Bello ba. To ina jin shugabannin wasan ko wannan hirar ta hida suka jiya suna jin wannan hirar gaba ɗaya, sati yana tahowa kawai sai an ka ce wasa ce da aka tsara da shi da Yahaya Tarasa an yanke ta, an haɗa shi da shi da Alakanan Bello. To kaga irin wasan da dai suka yi dai, wasan dai kan an dai shi kan wasa ne irin na kunya dai, saboda ya kama dole ba a cewa kunya. A sarki, tambayar mu ta gaba. A lokacin da lokacin kana sarkin ka, duk da ko yanzu sarki, lokacin kana sarkin yaƙi, tun da yanzu sarkin dambe ne kai, a lokacin kana sarkin yaƙi a nan Ogere, an ce ka yi shekara 7 kana buga dambe a Ogere baka faɗi ba. Shin me ya gaske wannan magana? Wannan magana ana ninita ta da yawa.
To an gama yau da nake nan dai ko sabon shiga dambe nake? Ai ba sabon shiga harkar wasan dambe nake ba. Na jima a harkar wasan dambe.
No, ba wai an ce
Kawai Allah ya hukunci lokaci ya zo ba na gwada shi ne. Amma lokacin
Kamar baka fahimce ni ba sarki. Aka ce lokacin da kana buga dambe, lokacin kana sarkin yaƙin ka, a lokacin saurara.
In dai a garin Ogere
Eh, aka ce a Ogere ka yi shekara 7 kana buga dambe baka faɗi ba. Shi ne wasu ka ce ƙarya ne. To waƙa ga bakin mai ita daɗi.
To wace ƙarya ne?
Mutane.
Mutane.
Mutane suka ce ƙarya ne.
Amma ba garin nan suke ba.
Ya ce ba garin nan suke a to mu da a garin nan ai mun riga mun sani ko mun gani.
Kuma lokacin da ake wannan wasa ai kuma duk ba a fara irin wannan amfani da irin wannan.
Eh, a lokacin ba a haskawa, da ana haskawa za a samu. Shi yasa ma wasu lokuta a cikin dandalluka na harkokin dambe da sauransu akan tattauna cewa a Gurmaɗa uwayen gidanka sai su ce ka yi wa ɗan Sama'ila Kosilaye, shine ko shagon ɗan Sama'ila ko Kosilaye, an ce ka yi mai kisa 14.
Ya fi.
Ya fi 14 ko?
Ya fi.
To uwayen gidanka 14 suke cewa can cikin dandali.
Wallahi ya fi.
To aka ce 14, sai ai kuda sai su ce to ina hujja, su ce a nuna musu hoto ko bidiyo, sai Gurmaɗa su kasa nuna hoto.
To ka gani wannan yaron Obi, kisa nawa ne ma Obi da ake wani cece kuce? Kisa huɗu ne ma Obi, amma na ce ma duk lokacin ba a wani da irin wannan abu shi yasa.
To cikin kisa huɗu da kawo Obi, ko guda ba a gani, amma ana ganin wadda ya ma.
Eh.
Ita ana ganin ta.
Hoto ba?
A bidiyo ma ana ganin ta, na saba gani a cikin YouTube.
To ka gani.
Amma kuma har gobe ina nema ne kuma na kasa gani. Wala Allah ko wanda ya dora shi ya goge shi ne ko
Kamar yau, kamar yau na waɗi a hannun Obi. Washe gari ya bani wasa ne kuma na buge shi. Na yi mai kisar da har an ka maida shi gida bai da lafiya. A nan Ogere. A nan Ogere na yi ma Obi kai sorry ai dan dare ba ta yi ba. Wallahi shi rauni zuwa yake. Rauni a harkar wasa zuwa yake. Allah ya sa mu gama lafiya.
Sarki.
Allah ya sa mu ba wannan sana'a gaskiya.
Amin, amin. Sarki, an ce ku Gurmaɗa ba za ku iya dambe da Jamus ba ko Kudawa, sai kun yi nema, sai kun neme su. Shin me gaskiyar lamarin nan?
Nema?
Eh.
In ka taɓa ganin Inda nake neman wani abu.
A'a, ba ni na faɗi ba. Kai na ga ai ko zare ba ni ganin ka ɗarma ga jikinka. Kuma haka nake ganin kana yin wasa.
Ni kawai Dambe kawai nake yi.
Amma ba ni na faɗi ba.
Ban ni haka ma nake dambe na, ni ban da wani, ban ma san me wani asiri ba. Asiri sai dai an yi min addu'a. Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye. Ni amma ni ko wani laya ko
To magana da mutane ke faɗi suna cewa kenan sai kun yi nema in za ku buga dambe kenan ba gaskiya ba ce.
To ni dai ban san da wannan magana ba.
A sarki, akwai wani aboki naka, duk da ba zan ce abokin damben ka tun da ɓangare da kuke. Simoli yaron makaɗa wanda yake Bahago, Bahagon waye yake?
Babu. Babu makaɗa.
Bahagon makaɗa. Wasu kuma sun san da Simoli yaron makaɗa wanda yake ya bauta ma ɓangaren Gurmaɗa, ya sa Gurmaɗa nishaɗi a lokacin da suke buƙatar nishaɗi, ya hishe su kunya lokacin da suke cikin jin kunya a ɓangaren kudu da Jamus. A yau ga Simoli ya shiga cikin wani yanayi, duk da baka wuce kwana 3 ta wani cikin garin Ogere ba, ba sani ba ko Allah ya sa kayi kiliya da Simoli ko baka yi kiliya da shi ba. Kila idan kayi kiliya, ok, baka gan shi ba kenan. Simoli yana garin nan.
Yana garin nan?
Yana garin nan. Da a ce kayi kiliya da Simoli, to da ina jin wannan labarin yadda zan baka labari kai ma za ka bani. Simoli yanzu idan ka ga Simoli sai ka tausaya mishi. Simoli yanzu idan ka ga Simoli yanzu iya wuce nan za ku iya yin kiliya da shi. Kila ba za ka mai magana ba, sai dai ka kauce mai, ba za ka ci shi ba ne. Saboda duk irin yadda Ebola ya yi rama kamar ma ta Simoli ta yi shi. To kaga misali ɓangaren Gurmaɗa, duk da a lokacin da Simoli ya yi dambe kaga ba a san wata ƙungiya ba, a haɗa ƙungiya wannan ta sporting ɗin Gurmaɗa dai da sauransu. Amma Simoli yana buƙatar taimakon Gurmaɗa a cikin wannan lokacin da yake, saboda ba shi da lahiya, yana buƙatar taimakon Gurmaɗa. So kuma a nan yanda ya zo nan ya zama ne kaga a manyan masu taimakawa, manyan masu gidaje ne, ba kowa ya san da shi ba. Sannan irin yadda ka yi suna a ɓangaren arewa, kana buga dambe a arewa kowa san ka, shi ba kowa san shi ba. Simoli yana garin nan gaskiya.
Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya. Wallahi ban taɓa Yana garin nan?
Simoli yana ɗaki 100 in Allah ya so. Yana garin nan Simoli.
Kai, sorry. Ba damuwa, Allah ba shi lafiya.
A
Zan je mu haɗu da shi insha Allah.
Sarki, ɗan yalon autan Sakino, abokin damben ka ne a nan Ogere, inda a lokacin nan shi ma kai ne na ga ana wahala tare da shi tun lokacin kana sarkin yaƙin ka kafin ma ka zan sarkin dambe. Ɗan yalon autan Sakiro ya ce kisa saboda wata hira na kalla aka ce ya taɓa dambe da kai, ya ce kuna dambe, ya ce saboda ya ma ba da labarin damben ku na birnin Kebbi inda aka ci amana shi lokacin kuna dambe, ya ce a lokacin nan ya wahalshe ka a birnin Kebbi, lokacin nan cikin masoyanka wani biyo ta bayan shi ya zo ya ci amanar shi, aka sa mai kai. To ya ce ya ga layinka, ya ce
Da ni yake dambe?
Da kai yake da birnin Kebbi ya ce. Ya ce a lokacin nan ko sannu baka ce.
Ni wallahi ban taɓa dambe da shi ba ni Kebbi. Ƙarya yake yi. Kebbi?
A cikin birnin Kebbi.
Ni Ban faye dambe Kebbi ba.
Ni ban taɓa ganin damben ka birnin Kebbi ba. A daidai stadium ban taɓa ganin damben ka ba.
Ƙarya yake yi.
To,
Ya dai wajen rayuwar shi amma ƙarya yake yi.
A magana ta gaba aka yi wannan ɗan jarida mai tambaya, duk da ba sai na kama suna ba, ya ce yanzu da hi da kai kisa nawa da nawa ake? Ya ce ya kashe ka a Ogere, kai ma ka kashe shi a Ogere. To amma mu mun ce mu ne mazauna Ogere, kuma in dai za a yi dambe a Ogere gaskiya sai dai lalura ke hana mana zuwa kallon dambe. Mun dai ga ka kashe shi, amma shi ba mu ga inda ya kashe ka ba. Sarki, me ya gaskiya lamarin nan? Shin ya kashe ka mu ne ba mu gani ba, ko me yake faruwa?
Yaron bai taɓa buge ni ba wallahi. Bai taɓa buge ni ba, ƙarya yake. Dan yalo autan Sikiru.
Dan yalo autan Sikiru.
Ƙarya yake. Kai. Ni ba na ƙaryan kisa ba. Ni ko kun samu nasara na faɗi a hannun shi, ban cewa bai buge ni ba. Amma ya dai faɗi rayuwar shi ne, amma ƙarya yake wallahi. Ni ban cewa na buge wani ban buge shi ba ko ɗaya. Ni ban taɓa buge shi ba.
Sarki, a yan dambe wasu suna ma gori da cewa akwai wani mai gidanka a cikin garin Ogere wanda ta sanadiyar ka ya daina kallon dambe. Sarki, ka warware mana zare da abawa, shin hakan gaskiya ne ko kuma wannan a'a ƙazahi ne suke ma?
Wane ne shi?
An ce Alhaji Labaran, an ce mai gidanka ne, amma akan haushin da ka bashi ta sanadiyar haka ya daina kallon dambe. Me gaskiyar lamarin, sarki?
Ba haushin da na bashi.
A'a, ba ni na faɗi ba, ai mutane nake jin suna faɗi.
To soma da rayuwar shi ne.
Ba gaskiya ba ne.
Ba ƙarya ba ne. Ko jiya muna tare da shi.